Wata mace fa saboda kishi, ruwan zafi ta samu, tafashashen ruwa ta samu mijinta yana kwance bai sani ba, ta watsa masa a gabansa sai da ta ƙone shi. Ya ruga da gudu yana ihu, yana sosawa, fata tana ɓarewa. Ta ce na ƙone gurin gaba ɗaya ma mu ga yadda za a yi, saboda ba ta da kirki. Ku daina yin wannan, bai da kyau wallahi. Dan rashin hankali kuma ta zo ta yi jinyarsa. Akwai matar da saboda zazzafan kishi ta zuba wa 'ya'yan kishiyarta shinkafar bera. Ai kun san shinkafar bera ko? Maganin bera ta zuba wa 'ya'yan kishiyar ta kashe 'ya'yan saboda kada masu haɗu su ci gado. Akwai matar da aka kama ta ta ɗaure ɗan miji ba a sani ba wata da watanni a cikin ɗaki a ɗaure saboda kishi. Akwai matar da kishinta ta kai ga wallahi hatta ke in baki daina buga wayan nan ke ki bar gurin nan, in ba za ki bar ba ki tashi ki fita. Ya ana miki magana kina ta maimaitawa. Akwai matar da saboda zazzafan kishinta malama, wallahi 'ya'yan matar mijinta da ta mutu ma ba ta ƙyale su ba. Uwarsu fa ta mutu aka auro ta, ita fa ta ci albarkacin uwar ne, ta ci albarkacin uwar ne, amma wallahi sai ta yi kishi da 'ya'yan nan kamar ta halakar da su. Ku daina, ba kyau. Ke ma za ki mutu aje abin nan kike bar 'ya'yanki, ba za ki taɓa jin daɗi ba in kishiyarki ta sa 'ya'yanki a gaba tana miki azaba. Akwai yaron da ya ce wallahi ba zan taɓa mantawa da azabar da matar babana ta yi min ba har na mutu. Akwai wacce ta zo tana asibiti za ta mutu, tana buƙatar taimako, uban ya mutu, kuma 'ya'yan kishiyar da su ne masu taimakonta. Ta gama yi musu azaba, Allah ya ɗaga 'ya'yan, ya ba su arziki, ya ba su rufin asiri. Sai gashi tana baba baba. Suka ce hajiya yanzu ne kika san baba baba, da kin gama mana azaba. Matan nan jinya ta zo tana yi a asibiti za ta mutu. Wani daga cikin 'ya'yan ya ce wallahi ba zan je duba ta ba. Ya ce wallahi in mutuwa za ta yi sai ta mutu, ubana ma ya mutu na haƙura, uwata ta mutu, ma azabar da ba ta yi mun ba. Aka ce ka taimaka da kuɗin gado da waye. Ya ce to wannan kam don taimakon musulunci ba don halinta ba, ga kuɗi a je a biya kuɗin gado da magani, amma ni ne ido biyu da wannan mata sai dai ta mutu. Ya ce ba bala'in, ta zuba mun ruwan zafi, ta banni da kwanan yunwa, ta dake ni, ta mun tsirara, ta koro ni ƙofar gida, ta hana ni abincin rana, ta haɗa ni da ubana ya daddake ni a banza, ta gama duk abin da za ta yi, ta zage ni, ta zage uwata ma tana kabari, ba abin da ba ta yi ba, kuma yanzu a ce kaza kaza kaza. Kuma hakan ta mutu bai je duba ta ba. Me ya jawo? Zazzafan kishi da ita matar ta yi, ta azabtar da ɗan miji. Allah ya sa kuna ganewa kuma ku samu zaman lafiya.